Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على الهادي الأمين حبيبنا وقائدنا قدوتنا وسيدنا محمد ابن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وآله بدور الدجى ومصابيح الهدى، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم yake rayuwarsa da matansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa a gidansa tare da matarsa ta kasance shine role model na mutane, shine misali wajen ƙauna da girmamawa da rashin ainihin ɗorawa kai abin da ba za a iya ba, da kuma taimakawa da kuma ainihin barin abin da zai kawo tashin hankali. Yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda yafi kowa alheri a cikinku shine wanda yafi kowa kyautata wa matansa, iyalansa, ni kuma na fi ku kyautatawa matana da iyalaina. Wannan hadisi ne wanda yake ya kamata, ba ya kamata ba, zama wajibi kowane musulmi namiji ya kiyaye shi. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairinku, mafi kirkinku, mafi daidaituwarku shine wanda ya fi kowa kyautata wa iyalansa. Shi ne kowa kyautata wa iyalansa, ni kuma na fi kowa kyautata wa iyalaina, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Al-Aswadu ya ce na tambayi Aisha radiyallahu anha me annabi Muhammad yake a gidansa. Sai ce ya kasance yana yi wa matansa aiki, misali in suna wanke wanke shi ma kan taimaka musu, ko daka shi ma ya taimaka, in sallar ta zo kuma shi kenan sai alwala ya kama hanya ya tafi. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito shi cikin Kitabul Adab. Sannan Urwa ya tambayi Aisha radiyallahu anha tana cewa, yana cewa yaya annabi ya kasance a cikin gidansa, ya yake? Ta ce yana gyara takalminsa, yana yin abin da namiji yake a gidansa. Kai a yanzu sai ka hakin je ka tsaya, mai komin kaza, mai komin can, mai komin can, sarki ne. Wannan bai dace ba. Ya kamata matan nan ya zama ana suna samun manfas, suna samun manumfasa, breathing space. Ba komai wata yi kaza, in ta ce za ta yi komai babu damuwa, amma ya zama kai ma babu taimaka, wannan bai daidai ba. Ya kamata a taimaka. Sannan Aisha radiyallahu anha take cewa me ɗayan ku yake yi a cikin gidansa? Yana gyara takalminsa, yana gyara rigarsa, yana ma ɗinka rigar. Me yake yi? Wa yake wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yin irin wannan duka a gidansa. Da haka ne wannan ya zama taimako game ga mata. Wani zai ce a kai mata yanzu ka ba su dama ai shikenan kuma sai su wuce iyaka. Ba za su wuce iyaka ba. Duk wata mai mace mai hankali an ba ta dama an taimake ta, ta san taimako aka yi, ta san neman an ƙara ana taimaka mata ne domin a samu wi'am, a samu fahimtar juna, a samu mutual understanding, a samu karbuwar juna, ba ya mata ne ta lalace ba. Sannan shi karimi in ka girmama shi ainihin karramuwa yake, yana girmama. La'imi ne yake lalacewa, kuma Allah tsare mu da la'imai. Ainihin wato Amra ta ce an cewa Aisha radiyallahu anha me yi annabi yake a gidansa? Ta ce mutum ne kamar kowa, mutum yana gyara rigarsa, yana taƙar tinkiyarsa, yana yi wa kansa hidima, ba zama yake harkince kawo kaza yi kaza yi can yi can ba. Na haka ne dan uwana musulmi ya zama wajibi ya zama ka samu ainihin role model a rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma tambayi Aisha radiyallahu anha me annabi yake yi a gidansa idan ya shiga gidansa? Yace tace yana kamar yadda kowa a cikin ku yake yi, ya ɗauki wannan, ya ajiye wannan, ya yi hidimarsa ga iyalansa, ya ba wannan, ya ba wancan. Da haka ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Bai gushe ba yana irin wani abubuwa din nasa. Da haka wannan ya zama wa'azi. Annabi shine sarkin kowa, shine shugaban kowa, shine ainihin wato shine rufe ƙofa kawai ta matsayi da girma. To kai wa kafi ba za ka ce ba za ka mata ka hidima ba, ba za ka girmama ta ba, ba za ka ainihin wato karrama ta ba. Ya zama wajibi inda kana so ka zama mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya ɗauka abin da yake na damuwa. Komai ake shi ma yana gaggawa yayi, su ma sun yi, su ma su yi, su ma wannan yana gaggawa, wannan ma yayi, wannan ma yayi, baya bari ya zauna ainihin wato mace za ta yi masa komai. Da haka ne ya zama lalle lalle mu koyi wannan, mu lura da shi, domin Allah ta'ala ya datar da mu, ya ainihin wato a saka mu cikin al'umma wanda suke lalle da gaske muna koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akwai lokacin da ya zo isami Abubakar radiyallahu anhu, ya shigo cikin gida ya sami Aisha suna magana da Annabi, kamar sautin ta ya dagu. Sai Annabi ce, sai Abubakar yake ce, ke kina daga muryarki ya ke yar Ummu Ruman akan muryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Sai zo kamar yana neman ya dan ladabtar da ita, sai Annabi ya ce a'a, ya shiga tsakaninsu. Abubakar sai ya fita yana neman ainihin wato a yi mata ladabi, ya ladabtar da ita. Sai Annabi ya fita ya hana shi. Abubakar sai ya fita, shi kuma Annabi yana neman ya irin ya kwantar mata da hankalinta, kake damu, kace damu, baki gana tsaka na shiga tsakanin ku da shi ba, baki gana yi kaza, baki gana yi kaza ba. Ka duba fa, shi aka yi wa kamar irin rashin da'ar, amma an zo za a yi masa kamar za a kwato masa abin nan ɗinsa, amma ya ki. Saboda me? Baya so ya zama matsala ga mace, baya so ya zama matsala ga iyalansa, domin shi role model ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anas dan Malik ya ce ban ga taɓa ganin wani mutum da ya fi kowa tausayin iyalansa ba irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam ma ra'aytu ahadan kana arhama bil iyali min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa ganin mutumin da ya fi Annabi Muhammad tausayin iyalansa ba. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi a cikin littafinsa na Sahih Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hudubarsa ta bankwana iya cewa ku ji tsoron Allah a tsarin mata, domin kun karɓi matan daga wajen iyayensu da amincin Allah, sannan kun halalta abin da bai halaltu a gare ku ba, shine farujjansu da kalmar Allah. Da haka ne ina jan kunnanku da ku kyautata musu, ku ainihin yi musu alkhairi, kar ku walakanta su. Annabi yake cewa ala, ku saurara, wastausu bin nisa'i khaira, ku rinka ainihin wato wasi wato yi wa juna wasici da alkhairi game da sha'anin mata, fa innahunna awanun indakum, su wa'annan kaman kayan aro ne a wajen ku. Yawwa, ba abokin ba ku mallaki kuma a wajen su ba, ba abin da ku mallaka a wajen su gair wannan fiye da wannan, sai dai idan sun zo da abubuwan bayyananne na barna, kan mace ta je a tabbata cewa mazinaciya ce, tana zuwa tana zina, to wannan shine ya tabbata haka, to wannan daban ki. Annabi kuma cewa wanda ya fi kowa cikuwar imani shine wanda ya fi kowa kyakkyawan hali, sannan kuma fiye alkhairinku shine wanda suka fi kowa alkhairi gaba ga matansu. Na haka ne zama wajibi yan uwana musulmi musan cewa matan nan ababen girmamawa ne, ababen karramawa ne, ababen mutuntawa ne, ababai ne wanda yake ana so su zama sun fahimci addini, domin me? Idan suka gyaru al'umma ta gyaru. Annabi kuma cewa istausu bin nisa'i khairan fa innal mar'ata khuliqat min dhila, ku ainihin wasici na alkhairi ga mata, domin mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja ma fi dhil'i a'la, inda yafi komai karkata kuma a ƙashin haƙarƙari shine saman sa. Fa in zahabta tuqimuhu kasarta, in kace sai ya miƙe wannan ƙashin haƙarƙarin zaka karya shi ne. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, idan ka bar shi ma dai kuma yana nan a karkacen. Fastausu bin nisa'i khaira, fastausu bin nisa, wala ka kurin ka wasici na alkhairi. Me ma'ana wannan hadisi? Ma'anarsa mata yanda kashin ne yake karkace, haka da suke karkace. In ka ce sai sun miƙe sun komai ka gan shi daidai, ba zai taɓa yiwa ba. Dan haka ne yayin da kake niyyar yin aure, to ka nemo dozin dozin ko gross gross ko katon katon na haƙuri ka sa a cikin jakarka.
Domin me? Za ta ce "I love you", za ka ce "I love you", amma dole dole za a samu rana za a zo a ɓata wa juna. To a ɓata wa juna, kar a manta da wannan "I love you" ɗin ta wuce, sai a tuno wannan. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da wannan fadlar da take tsakaninku. A tuno wannan cewa a shikenan, in ka tashi, in matsala ta samu da iyalinka, fita daga gidan ka tafi wani guri. Bayan 'yan awoyi ko mintoci sai ka dawo gida, abu ko ya tafi. Kuma in ka shigo gida, kar ka shigo ranka a ɓace. "Assalamu alaikum my darling, ai ban ganki ba." Ka in tana wani mushi mushi, ka kamo ta maka abu, yaya kuma haka, shikenan magana ta wuce. Kar ka je ka kumbura kan ai sai ta baka haƙuri. A'a, bata baka haƙuri ba. A'a, shedan ne yake so, shedan ne me yake so shiga tsakaninku. Domin kullum shedan zai ainihin wato basa sojojinsa, kowa zai ce wannan na haɗa wani rigima, na haɗa wani kaza. Ba zai yi abin da ba sai wanda ya ce na haɗa wani da matarsa rigima har dai sai da sake ta, wanda zai ɗauko masa kambi, crown, taji ya ɗora a kansa. Saboda haka kar ka yarda shedan ya shiga tsakaninku da matarka, kar ka yarda shedan ya shiga tsakaninku da ainihin wato da take ka ce kana son ta, ta san abin da ba wanda ya san ni tsakaninka da ita sai Allah, ka san abin da ba wanda ya san tsakaninka da ita sai Allah. Saboda kar ka yarda wannan sirrin na mutuncin kai yayata shi, ka walakanta shi, ka tozarta shi. Kar ka yi haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai haka ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai nuna haka a rayuwarsa ba, bai koya haka a rayuwarsa ba. Kuma mace dole a karkata, duk iliminta, duk matsayinta, duk girmanta, tana da karkata. In ka ce za ta miƙe, wallahi ba zai yiwu ba. Allah ne ya yi ta. Manzon Allah da ya aiko, wanda manzon da Allah da ya halicce ta ya yarda da shi ya turo shi, shi ya gaya mana haka cewa a karkace take. Duk iliminta, duk thakafarta, duk civilization ɗinta, duk wayewarta, a karkace take, tana nan cikin karkatar nan. Saboda haka sai ka sha maganin haƙuri, ka sha maganin zama, ka sha maganin dacewa da ita. Ke kuma mace, dan an ce ke karkatacciya ce, bai kamata kullum ki ta shaƙiyanci da tsiya da wai ke karkatacciya ce ba. A'a, ba a yarda da haka ba. Duk abin da muka karanto ɗin nan na ainihin wato lura da wanda ya kamata ki lura da shi, domin me? Ki gyara da kanki, kuma gyara kayanki ba sauke mu raba ba ne. Ya kamata mu san haka, ke ma ya kamata ki san haka. Allah ta'ala ya datar da mu a zauna lafiya, a fahimci juna. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu ɗan je hutu, za mu dawo.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا قد عطر
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.